وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya sake azurta mu da ganin wannan lokaci da muka saba zama a wannan majalisi na masallacin Sultan Bello da ke nan cikin garin Kaduna domin tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Asamar Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya mana jagoranci, ya mana muwafaka. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata mun tuƙe ne a shafi na 232 zuwa da 33. Mun fahimta kan gaban magana a saman layi, wa kadhalikal ha'idu, haka nan mai haila ta tuhur za ta yi tsarki. Wato mai haila wacce ta samu tsarki, haila ta ya ɗauke ta wanka, fa'iza baqiya minan nahari ba'da tuhuriha, idan ya rage daga wuni kafin rana ta faɗi bayan ta yi tsarki, bigairi tawanin, ba tare da ta samu jinkiri ba, hamsu raka'atin, raka'a biyar, sallatu zuhra wal asra, za ta sallaci sallah azhar da la'asar. Mun fahimta? Ya ce wa in kana albaqi min al-laili arba'a raka'atin sallatil maghriba wal isha. Haka nan da daddare idan hailarta ta ɗauke ta yi tsarki, bayan tsarkinta sai ta ga za a samu yin raka'a huɗu kafin alfijir ya fito, to ana bin ta sallan magariba da isha'i sai ta rama su. In kuma raka'a biyar ne kafin rana ta faɗi, ana bin ta azahar da la'asar sai ta rama su. Mun fahimta? Cikin sharhin gaba wannan magana muka tike inda malam yake cewa wa kadhalika alha'idu tatuhur, mai haila wacce take bi ma'ana in qata haiduha, wacce hailata ya ɗauke, wa mithlu hannufasa, haka nan wacce mai jinin biki hukuncinsa ɗaya, ita ma idan jininta ya ɗauke, fama kharaja waqtuhu fi hali haidiha, duk abin da lokacin shi ya fita a lokacin da take haila, sadda take al'ada ko take jinin biki, duk abin da lokacin shi na sallah ya riga ya fita tana cikin wannan al'ada, la taqdihi, ba za ta rama shi ba. Wa tu'addi ma baqiya min waqtihi, amma za ta rama abin da yake kanta wanda ya rage na lokaci, miqdaru ma yasi'u raka'atan, gwargwadon abin da ya kai raka'a ɗaya zuwa sama. Mun fahimta? Fa akthara, zuwa sama fiye da raka'a ɗaya, ba da tatahiriha, bayan tsarkinta. To duk abin da ta tsarkaka a cikin shi kafin rana ta faɗi lokacin sallah ya wuce, akwai ragowar gwargwadon yadda za ta iya raka'a ɗaya zuwa biyu zuwa uku har zuwa biyar, to sai ta rama. In ɗaya ne zuwa huɗu, la'asar ke kanta. In ya kai biyar, azahar ta shigo ciki. Walakatin ladhi tathuru fihi, lokacin da mace za ta samu ta tsarki, a lokacin da mace ta tsarkaka daga al'ada ɗin nan, imma an yakuna naharan aw laylan, ko dai ya zanto al'adar ta ta ɗauke da daddare ko kuma ta ɗauke da rana. Fa idza tatahharat naharan, to idan ya ɗauke mata da rana, wa baqiya minan nahari ba'da tuhriha, ya rage a wuni bayan ta yi tsarki, bilma'i, da ruwa, haythu lam yakun fardu hatta yammum, a inda ya zanto ba wacce taimama ta waje ba kanta ba ne, ma'ana ba wacce take cikin lalurar yin taimama ba. Shine muka ba da misali a satin da ya gabata, ta iya yiwuwa mai al'ada ce amma mara lafiya, al'adar ta ɗauke amma ba ta da lafiya, ba ta iya taɓa ruwa. Kaga nan me ya waje ba kanta? Taimama. To amma in taimama ba ta waje ba kanta ba, to lokacin da za ta ɗauka daga sadda al'adarta ta ɗauke sai gwargwadon lokacin da ya ishe ta ta wanka.
To in ta cire wannan time ɗin na tsarkinta, to sauran abin da ya rage na time sai ta duba raka'a nawa za a samu. In ya kai biyar kan rana ta faɗi, ana binta azahar da al'asar na wannan ranar, sai ta rama su. Idan ya kai raka'a huɗu kan alfijir ya fito, ana binta magariba da isha'in wannan daren. Mun fahimta? Ko da bata samu ta yi su a lokacin ba, time ɗin kawai ake so ta gwada. In ta cire time ɗin da al'adar ta ɗauke, ta cire time ɗin da ya ishe ta ta yi tsarki, shikenan sallar ta waje ba. Ko bayan kwana nawa ne ta rama, ana nan ana binta su. Mun fahimta? Wa illa, in kuwa mara lafiya ce, fa miqdaru taharati turabiyya, za ta ɗauke, za ta lissafa time ɗin da ya ishe ta ta yi me, ta taimama. Domin in wanka ne kaga zai ɗauki time, kila zai iya ɗaukar ta minti 5 ko minti 10 kafin ta wanka. Amma in taimama ne fa, minti 2 daga sadda ta ɗebo ƙasa ta zo ta buga ta shafa, to shi kaɗai za ta cire. Al'adar ta ɗauke ƙarfe kaza, abin da ya ishe ni in yi taimama minti 2. Bayan nan za a iya samun raka'a nawa daga sadda ne taimaman nan? Za a iya samun raka'a biyar a zahar da la'asar. Inda daddare ne za a iya samun raka'a huɗu, magarba da isha'i suna kanta. Mun fahimci fikihun? Na'am. Wal hasilu annahu yuqaddaru laha at-tuhur ziyadatan ala ma tudriku fihi raka'atan kamilatan bi sajadatiha. Abinda ake son ka lura shine abin da gwargwadon abin da ake lissafa mata na lokaci na tsarki ƙari akan raka'a ɗaya wacce take cike da ruku'unta da sujadarta. Mun fahimta? Idan misali in ta ɗauke lokacin da za ta yi wanka, amma abin da ya rage mata ba za ta iya yin raka'a ɗaya da sujadu guda biyu ba, za ta yi ruku'u amma sujadu guda biyu za ta yi su bayan rana ta faɗi, shikenan babu, ba ta samu wannan abin nan ɗin ba. Mun fahimta? Wannan la'asar ɗin ba ta kanta. A sai an samu cikakkiyar raka'a ɗaya da ruku'u da sujada bayan ta cire mintocin tsarki. To in mintocin sun isa a yi sallah da ruku'unta da sujadanta cikakkiya raka'a ɗaya, to daga nan ne za ta fara lissafi. In ya kai raka'a ɗaya, to wannan sallar ana binta. In ya kai raka'a biyar, to har da azahar bayan la'asar ɗin. Inda daddare ne kuma raka'a huɗu, da ka cire na magariba uku sai na isha'i ɗaya, to ana binta su. Shine malam ya ci gaba da cewa mithlu hasairu arbabil azari, kwatankwacin hukuncin ta shine kwatankwacin duk masu irin wannan uzuri da ake ɗauke musu sallah, kamar mai suma, kamar mahaukaci. In ya farfado, to a duba time ɗin da ya farfado da gwargwadon yadda zai ishe shi ya tsarki. To in ya kai raka ɗaya, to sallah wannan ranan ta la'asar ana bin shi. Daga nan har zuwa raka huɗu duk la'asar ake bin shi. In ya kai raka biyar, ya zama azhar da la'asar. Gairu uzurul kufuri, sai dai mai uzurin kafirci, shi kadai ne aka yi masassauci, saboda yanzu ya karɓi kalmar shahada, saura raka'a biyar rana ta faɗi, a zo da shi da gudu gudu a ce ai wanka yi kaza, kaga an zo mishi da mala tsakata lahu, an kuntata mishi. To shi yasa shi sai a mai haƙuri, a ƙyale shi, a karantar da shi wankan, a karantar da shi alwallai, ya san sallar, a ɗan kokkoya masa, alabashi yayi na gaba. Malam ya ce bigairi tawanin, in ta cire lokacin da za ta yi tsarki bayan ɗaukewa al'adarta, bigairi tawanin, ba jinkiri, ba tare da an samu wani jinkiri ba. Ai bigairi ta akhirin li, ba tare da ta yi jinkiri wajen yin tsarkin, yin wanka daga sadda ya ɗauke, bata jinkirta ba wajen yin tsarkin. Zada Abdulwahab wa labisu thiyabuha. Shi Abdulwahab yana ganin cikin lokacin da za ta lissafa wanda zai ishe ta bayan ya ɗauke, za ta Auna mintoci nawa zai ishe ta tsarki, sannan mintoci nawa zai ishe ta sa rigar da za ta yi sallah da shi, don ta yi kayan da ke jikinta ba su da tsarki. To sai ta auna da time ɗin da za ta sa kayan da za ta yi tsarki da za ta yi sallar da su. Abdulwahab ya ƙara wannan. To amma walakin al-mu'tamad, malam ya ce sai dai zance mafi ƙarfi abin dogaro, annahu la yuqaddaru laha illa at-tuhra, ba a kaddara mata lokacin da za ta ɗan jinkirta na komi sai na tsarkin nan kadai, na wanka shi kadai ake jinkirta mata. Alhadafi shi ma tsarkin na hadasi, tsarkin hadasi shine abin da ya fito daga jikinka, to gwargwadon yadda za ta tsabtace jikinta shi kadai aka ɗora mata. Wa ammal khabasi, amma tsarkin habasi na dauɗa na tufafi ko na wani abin da ya taɓa ta, to wannan ba a kaddara shi a ciki. Kal istibra'il wajib ala taqdir anna hunaka hajatun fala yuqaddaru laha, kamar abin da za ta yi na kuɓuta daga wata ƙazanta ta wajibi, kamar zanin nata duk jinin al'adan ya ɓata, kaga ba zai yi ta sallah da shi ba, sai ta yi ne, sai ta wanke, kuma ta yi shi kaɗai ne, sai ta wanke ta shanya ya bushe ta jawo ta ɗaura sannan ta yi sallah. To kaga gusar da wannan ƙazantar wajibi ne, shine istibra alwajib, wato abin da za ta kuɓutar daga jikinta na wajibi. Ko kuma a cikin kayan da za ta yi sallan da su akwai bayan gida da yaro ya mata ko bawali, mun fahimta? To wannan duka ana ce mishi mai tsarkin habasi. Fala yuqaddaru laha, malam ya ce to wannan tsarkin habasin ba a kaddara shi cikin lokacin da ake binta, ba za ta yi sallah ba sai ta yi. Amma inda za a ce bayan ta yi tsarkin al'ada ya ɗauke, ta yi wanka, to za ta lissafa saura minti nawa rana ta faɗi, ya isa in raka'a ɗaya zuwa gwargwadon raka'a nawa, to shi za ta lissafa ana bin ta la'asar ko kuma azahar da la'asar. Ko da ko ba zai yi wuce sallar ba sai ta wanke kayanta, to wannan wanke kayan daga najasa bai cikin time ɗin da za ta lissafa a zance mu'tamadi. Hakanan sa tufafin bai cikin abin da za ta lissafa. Hakanan yadda za ta gano ina alƙibla take ta fuskanta ta yi sallah bai cikin abin da za ta lissafa. Amma kan ta yi sallar duk sai ta yi su. Bi ma'ana in lokacin ya fita to sai ta rama wannan sallar. Kila kafin ta gama waɗannan lokaci ya fita, kar ta ce to ai lokacin ma ya fita ban gama ba, kayan ba su bushe ba, mun fahimta, ban gano ina alƙibla take ba, don haka azahar da la'asar sun wuce. Ana binta su. Matuƙar sadda ya ɗauke da gwargwadon mintunan da za ta yi wanka akwai ragowar raka'a ɗaya, to ana binta la'asar. In ya kai biyar ana binta azahar da la'asar. Mun gane hukuncin nata? To wa kadhalika sitrul aura, haka nan sitirce al'aura ta bi cikin abin da za a kaddara. Wal istiqbal, haka nan fuskanta alqibla bai cikin abin da za a kaddara. Abin da za a kaddara kadai daga daukewar al'ada shine wankanta. Wala tuqaddaru li shay'in min hadhihi al mu'tamad, ba a ba da gwargwadon lokacin kula da waɗannan a zance mafi inganci. Mun fahimta waɗannan abubuwa da muka lissafa na ƙarshe. Wa kama yutabaru tuhur fi janibil idraki yu'tabaru aidan fi janibi suqut. Hakanan kamar yadda ake kula da tsarki wajen sallar da ya wajaba a kanta, haka ake kula da tsarki wajen sallar da ta kubuce mata ta faɗi. Mun fahimta? Bi ma'ana in al'ada ya ɗauke kafin rana ta faɗi, ta wanka kan rana ta faɗi da raka'a biyar, sallolin suna me sun wajaba kanta.
To haka nan kuma idan al'adar ta same ta a lokacin ba ta azahar da al'asar ba, su ma sallolin sun fada a kanta. Mun fahimta? Shine kamar yadda ake kula da wannan wajen sallar da ta waje ba, to haka ake kula da shi wajen sallar da suka fada a kanta, kamar yadda zai mana bayani a gaba. Mun fahimci wannan? Tayyib. Sai malam ya ci gaba da cewa me? Thumma law shara'at fi duhuri fi zuhuri. Sannan kuma ga wani hukuncin da na an tsallake ko? To afwan, yawa yawa, ban tsallake ba ba. Wa kama yutabaru tuhuru fi janibil idraki, kamar yadda ake la'akari da tsarki shine hukunci akan sallar da ya riske ta, yutabaru aidan fi janibi suqut, haka nan ake la'akari da shi wajen sallar da ta faɗi akan ta. Thumma law shara'at fi zuhuri, sannan da a ce mace za ta fara sallar azhar li zanni idraki salataini, a lokacin da take zaton za ta riski salloli guda biyu da azahar da al'asar, sai ta fara yin azahar din. Wa garbati shamsu, a'a, sai kuma ta ga rana ta faɗi. Mun fahimta? Sallatul asra, to sai ta yi sallar la'asar, ita ce ta wajaba a kanta. Wa saqadati zuhur, sallar azahar ta faɗi. Mun gane? Misali, mace al'adarta ya ɗauke, sai ta yi wanka, tana fitowa ba ta leƙo waje ba, ta ga akwai alaman haske, ce a aiko zai ishe ni in yi azahar da la'asar, ya isa yi raka'a biyar kafin ranar nan ta gama faɗuwa. Shikenan kawai nan da nan sai ta yi kabbarta sallah, ta fara sallah azahar. Tana fara sallah azahar, ta yi raka'a ɗaya, ta yi ta biyu, sai ta ji ana kiran sallah magariba. Ashe hasken na hadari ne. Mun gane? A sa akwai irin hasken hadarin nan, ga magarba ta yi amma ka ga gari kamar rana bata faɗi ba. To ita kuma bata leƙo ba, ta diga gari, a aiko rana zan iya, sai ta fara. Tana fara azahar, ta yi raka'a biyu, ta ji ana kiran sallar magarba. Yanzu me wannan ke nuna mata? Ba time ɗin da zai ishe ta yin raka'a biyar. Abin da zai ishe ta shine raka'a biyu ko uku ko huɗu, shine kawai lokaci ya rage mata wanda kafin rana ta faɗi. Sabila haka yanzu sallar azahar ta kubuce mata. Me ya wajaba a kanta yanzu? La'asar. To ita kuma azahar ta fara, to ya za ta yi? Za ta yanke wannan azahar ɗin, amma ba yankewa inda ba gaba ba. Ya za ta yi? Bari ya gaya mana da kanshi. Sai malam ya ce saƙadati wa saƙadati zuhur. To wannan sallah azhar, bari mu fara da farko. Wa thumma law shara'at fi zuhri, da za ta fara yin sallah azhar li zanni idraki salataini, bisa ga zaton da take cewa za ta riski sallolin nan guda biyu, azhar da la'asar. Wa garibati shams, amma kuma kash, sai rana ta faɗi. Sallatil asra, sai ta yi sallar la'asar. Wa saqadati zuhur, azhar ta faɗi. Wata timmu ma ta shara'u fihi nafila. To sallar da ta fara fa, ta raka'a ɗaya ta azhar, ko tana cikin na biyu na azhar, ya za ta yi? Shine malam ya ce ta cika wannan sallar da ta faro da sunan azhar, nan da nan sai ta mai da ita nafila, sai ta cika ta nafila. Ya ake nafila? Raka'a biyu ko raka'a huɗu. So in tana raka'a ta biyu ne, nan da nan ta canza niyya ta mai da ita nafila, sai ta tahiya a raka'a ta biyu, sai ta sallama. In tana ta uku ta ji an kira sallah, to ta gane cewa azahar ta kubuce, wacce ta wajaba akan ta al'asar ne, kuma wannan da take ciki niyya azahar ta yi. To yadda mai da ita nafila, ya ta cika raka'a ta hudun tunda tana ta uku, sai ta mai da ita nafila, ya ta sallama, sai.
Sannan sai ta yi la'asar, ita ce ta wajaba a kanta, babu azahar. Wacce ta fara ta mai da ita nafila. Mun fahimta? Wato sallimu min raka'ataini, sai ta yi sallama daga raka'a biyu, li'annahu ghairu madkhulin alaihi, domin sallah azhar bata shigo ta same ta ba. Mun fahimta? Sallah azhar bata riske ta cikin tsarkinta ba, to sai ta mai da ita nafila. Yanzu wacce ta wajaba a kanta ita ce la'asar. Ko da bayan magariba ko ta gama wannan rana already ta riga ta faɗi, yanzu wacce ake binta dai na wajibi ita ce la'asar. Mun gane wannan? Sai malam ya ce khamsu raka'atin. Kaga gaban maganin bigairi tawani, in dai tsarkinta ya ɗauke ba tare da jinkiri ba, ya zama na za a samu khamsu raka'atin. Duk wancan sharhin ya kawo maka, ya tsuntsunto maka wasu ilmomin da wani ƙarin bayanin. Don me? Domin ta fahimci yadda ya kamata ta yi. Don kamar yadda ya yi wannan bayanin, za ta iya ta fara azahar kuma gashi ana kiran sallah, ta tsaya sansara kwai, ta rasa me ya za ta yi. Bai yiwa ta juya niyyar yanzu ta mai da ita la'asar dan ba a fara da ita ba. Mun fahimta? To shi yasa sai ya tsaya ya warware maka wannan. To a koma cikin karatun, sai ya ce khamsu raka'ati, raka'a biyar, sallatu zuhra wal asr, sai ta sallaci sallah azhar da la'asar, bila khilafin, wannan babu saɓani a tsakanin mutane, li'annaha tuqaddaru lil asri arba'u raka'atin, domin ana kaddara ma la'asar raka'a huɗu, wa tudriku zuhra bi raka'atin, ana kuma riskar sallah azhar da raka'a ɗaya. Mun fahimta? Haka kuma akasi, raka'a huɗu na azhar ana riskan la'asar kuma da raka'a ɗaya. Mun fahimta? Haka nan akasin takan faɗi, al'ada ya zo mata, sauran raka'a biyar rana ta faɗi, to azahar ɗin ana riskarta da raka'a ɗaya. Da haka tun da sauran raka'a biyar rana ta faɗi, azahar ɗin ta faɗi tun da al'ada ta zo. Haka la'asar ɗin ma ta faɗi. Shine malai yake magana. Fa idza zakarat mansiyataini, to idan ta tuna wasu salloli guda biyu da ta manta qabla haidiha, kafin al'ada ya zo mata. Akwai salloli biyu da ta manta radda al'ada ya zo mata, ba ta yi la'asar ba, ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, tana ta ƙoƙari kitir kitir, te wannan te wannan, ba ta yi sallah ba har lokaci ya ja, rana ta kusa faɗuwa, saura kamar raka'a biyar rana ta faɗi, sai al'ada ta zo, ba ta yi sallah ba. Mun fahimta? Sallah ba, kaga bai yi wata rama su, amma me ana binta domin al'adar ta same ta. A al'ada ta zo mata, ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, har rana ta faɗi. Kafin ta sallar la'asar, ta yi azahar, ta yi la'asar, ta yi magariba, sai al'ada ta zo. To kaga rana ta faɗi, ana binta me? Azahar da la'asar. Yanzu kuma al'ada ta zo, bai yiwa ta biya, yanzu dole za ta tsaya ta yi al'ada sai da ta gama. To kaga ana binta me? Sallah biyu. To bayan al'ada ta ɗauke, to shine malam ya ce fa iza zakarar mansiyata ne, in ta tuna da salloli guda biyu da ake binta qabla haidiha, kafin hailarta, sallathuma awwalan littartibi, sai ta fara rama waɗanda ake binta domin su tafi a jere. Mun fahimci wannan? Ko da kuwa kafin ta rama su na yau ɗin da tsarkin da al'adar ta ɗauke mata, rana za ta faɗi ba ta yi su ba, amma kuma ya ɗauke mata gwargwadon sanda ta yi tsarki za ta samu raka'a biyar, amma maimakon ta yi na yau sai ta rama na sati biyun da ya wuce ko kwana 5 ɗin da ya wuce. To ko da bayan isha'i ne ta gama, sannan sai ta biyo baya da me? Da azahar da la'asar ɗin yau, sannan ta ci gaba da magarba da isha'i. Sai ta rama wanda ake binta kafin al'ada, kafin ta yi na yanzu bayan al'ada. Thumma taqdi zuhra wal asr, sannan sai ta rama azahar da la'asar ɗin yau.
Li'annaha tahurat fi waqtihima, domin ta yi tsarki a cikin lokacinsu. Wa hadha tartib fi haqqil hadira, wannan jerantawar wajibi ne a haƙƙin wacce ke zaune zaman gida. Wa ammal musafira, amma ita matafiya fa innaha tuqaddaru lizuhri wal asri bi thalathin. Tana al'ada amma kuma matafiya ce, tana kan hanyar tafiya, sai al'ada ta ɗauki. To gwargwadon raka'a nawa za ta kaddara kan rana ta faɗi? Al'adarta ta ɗauki, ga ta matafiya, shine raka'a uku. Don me? Azahar za ta yi su raka'a nawa ne? Biyu. La'asar raka'a biyu, mai ƙasaru ce. To rana na faɗuwa, al'adar na ɗaukewa, sai ta duba time ɗin da ya ɗauke, minti nawa ya ishe ta wanka, za ta iya samun raka'a uku? Eh, za ta samu raka'a uku. To azahar da la'asar suna nan ana binta, ko da he bayan da ta dawo gida za ta rama su. Na'am.
Mai tafiya ɗin nan idan jinin bai ɗauke ba har ta je ta dawo sannan jinin bai fito
Ba abin ta sallah ko da mai tafiya ce tana al'ada, cikin al'adar ta tahiya har cikin al'adar ta dawo ba ta ɗauke ba, ba abin ta sallah ko ɗaya. Mun fahimta? Sai malam ya ci gaba da cewa li'annaha taj'alu lizuhri raka'ataini wa lil asri raka'atani, domin za ta sanya ma azahar raka'a biyu, la'asar ita ma raka'a biyu. To in ya kai za ta iya samun raka'a uku kan rana ta faɗi, to wannan sallah ana binta. In kuma tana kan hanyar tafiyar ne al'ada ta zo, to in ya zanto sadda al'adar ta zo sauran raka'a uku rana ta faɗi, to wannan sallolin sun faɗi, ta al'ada ya zo mata cikin lokacinsu. Mun fahimta? Wa in ɗahurat lailan, in kuma ta yi tsarki da daddare, kana albaqi min al-laili ba'da tuhuriha arba'a raka'atin, ya zama a cikin daren abin da ya rage na cikin dare kafin alfijir ya fito za ta iya samun raka'a huɗu. Sallatul maghriba wal isha, za ta sallaci magariba da isha'i. Ala qawli Ibn al-Qasim, akan maganar Ibn al-Qasim, bina'an ala anna bina'an ala taqdir bil maghribi, wato ya gina wannan fatawar akan gwargwadon abin da ake kaddara ma magariba, fa yakunu laha thalathu raka'atin, magariba na da raka'a uku, wa tabqa raka'atan lil isha'i, raka'a ɗaya kuma ta isha'i. To da haka shi yasa aka lissafa raka'a huɗu, uku na magariba, ɗaya na isha'i. Wa hadha taqdir fi haqqil hadira, wannan shine gwargwadon abin da wacce ke zaman gida za ta auna, wal musafiratu haka nan matafiya. A wajen magariba da isha'i ba bambanci, raka'a huɗu, domin magariba ba a mata kasaru, amma isha'i ana mata kasaru. To da mai kasarun da wanda bai kasarun, abin da ake so ya riska na isha'i raka'a ɗaya kan alfijir ya fito. In za a iya samun raka'a ɗaya to isha'in ta waje ba. Min gairi farkin, ba tare da bambanci ba tsakanin matafiyi da wanda ke zaman gida. Idh la farq fil lailataini, domin babu bambanci a cikin sallolin dare guda biyu, bainal hadira wal musafira, tsakanin wacce ke zaman gida da wacce take matafiya. Wa hina idhin yakunu, a wannan lokacin sai ya kasance qaulul musannif, maganar mawallafin littafin, wa kana min al-layli arba'u raka'atin, ya kasance abin da ya rage na dare shine rakawo'i guda huɗu, ai walau fi safari, ko da akan hanyar tafiya ne. Wa amma in kana al-baqi min al-layli min an-nahari aw al-layl aqallu min zalika, amma in ya kasance abin da ya rage na wuni ko abin da ya rage na dare alfijir ya fito ƙasa da raka'a biyar da rana, ƙasa da raka'a huɗu da daddare, aƙallu min khamsi raka'atin fil misal al-awwal, Ƙasa da raka'a biyar a misalin farko na rana kenan. Wa aqallu min arba'i raka'atin fil misali sani, ƙasa da raka'a huɗu a misali na biyu, shine na dare kenan. Sallati salatul akhira, sai ta sallaci, wato sallati salatul akhira, sai ta sallaci sallah ta ƙarshe. Wacce ce sallar ƙarshe da rana? La'asar. Wacce ce sallar ƙarshe da dare? Ma'ana in yi ƙasa da raka'a biyar, kaga daga huɗu kenan zuwa ɗaya. In yi ƙasa da raka'a huɗu, kaga daga uku kenan zuwa ɗaya. To sallolin ƙarshe za ta yi, da rana ta yi la'asar, da daddare kuma ta yi isha'i. Su ne ta tsarki ya same ta a lokacinsu. A zahar da magarba sun faɗi. Mun fahimci wannan? Wahiyar asru fil awwal, ita ce sallar la'asar a farko, misalin farko, wal isha'u fi thani, sallar isha'i kuma a misali na biyu, li'annaha lam tudrak wa hiya tahira illa waqtuha, domin ba su riske ta tana da tsarki ba sai lokacin sallar la'asar kadai ko lokacin sallar isha'i kadai da daddare. Mun fahimci wannan? Zai cira ta zuwa magana ta biyu. Sai malam ya ce wa lamman ta halkalamu ala ma idza tahurat naharan aw laylan in taqala yatakallamu ala ma idza hadat kadhalika. Da malam ya gama bayani akan mace mai al'ada in ta tsarki da rana gwargwadon raka'a biyar ana binta azhar da la'asar, in ta tsarki da daddare gwargwadon raka'a huɗu ana binta magarba da isha'i, in ƙasa da haka ana binta la'asar kadai, ana binta isha'i kadai. Da ya gama wannan bayanin sai ya cira ta kuma yana bayanin idan al'adar ta zo mata a irin wannan lokacin. Faƙala sai yake cewa wa in hadat li hadha taqdir, in al'adar ta zo mata a irin wannan lokaci, ya'ani taqdiru khamsu raka'atin lin nahari, yana nufin gwargwadon raka'a biyar rana ta faɗi sai al'ada ta zo, wa arba'u raka'atin lillaili, gwargwadon raka'a huɗu kafin alfijir ya fito, lam taqdi ma hadat fi waqti, ba za ta rama abin da al'ada ya same ta cikin wannan lokacin ba. Mun fahimta? Akharar zalika nasiyatan aw amida, ta yi jinkirin sallar ba ta yi akan lokaci ba, tana mai mantuwa ne, aw amidatan, ko kuma da gangan shiriri ta irin ta mata. Mun fahimta? Tana can wajen girki, ko tana kallo, ko ana fira, ko ana sha'anin biki. Su ka san ƙaramin dalili na iya sa kaga duk sun watsar da sallah. To shine malam ya ce da mantuwa ko da gangan, wa in kanat asiya fil amdi, duk da ya kasance ta zama asiya mai saban Allah, ta laifi inda gangan ta bari, to amma dai sallah ta faɗi. Da gangan ne ba ta yi sallah a zahar da al'asar ba har sai saura raka'a biyar rana ta faɗi sai al'ada ta zo, to sallolin sun faɗi, amma ta zama mai laifi, mai zunubi, ta jinkirta sallah akan lokacinta. Fa in hadat wa qad baqiya min an-nahari ma yasau khamsu raka'atin, idan al'ada ya zo mata alhalin bai rage ba daga wuni sai gwargwadon abin da zai ishe ta, zai sallolin, zai za a sallaci raka'o'i biyar. Walam takun sallatu zuhra wal asra, bata sallaci sallar azhar da al'asar ba, lam taqdihi ma, ba za ta rama su ba, li'annaha hadar fi waqtihima, domin al'ada ya zo mata a cikin lokacin su. Wa in hadat li arba'i raka'atin, amma idan al'ada ya zo mata sora gwargwadon raka'a huɗu minan nahari daga wuni, raka'a huɗu ne ya rage rana ta faɗi, faƙal zuwa ƙasa, ila raka'atin zuwa raka'a ɗaya. Mun fahimta? Lam takun sallatu zuhra wal asr, kuma bata sallaci azhar da asar ba, aw hadat li thalathi raka'atin, ko kuma al'ada ya zo mata sora raka'a uku alfijir ya fito, min al-laili na dare, to ai baqiya minhu miqdaru ma Ma ya sa'u an tuka fihi thalathu raka'atin fa aqal, gwargwadon al'ada ya zo mata daidai lokacin da bai rage ba rana ta faɗi alfijir ya fito sai gwargwadon raka'a uku, ila raka'atin zuwa raka'a ɗaya. To walam takun sallatul maghrib wal isha, ba ta sallaci magariba da isha'i ba, qadatil ula faqat, tarama sallar farkon kadai. Ya fito fili? Bai fito fili ba. Idan ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, da gangan ko da mantuwa, duk da tana da laifi inda gangan ne, ba ta yi su ba har saura raka'a biyar rana ta faɗi, kan ta yin nan sai al'ada ta zo. Ta duba ƙarfe nawa al'ada ya zo mata, ƙarfe kaza, saura minti nawa rana ta faɗi, saura minti kaza, ai wannan ya isa a raka'a biyar. To azahar da la'asar sun faɗi, duk da tana da laifi idan da gangani. Mun fahimta? Duk da ta jinkirta, ta yi jinkiri ne, dan da ta sallace su kaga al'ada ba za ta zo ta same su ba. To ta jinkirta har sauran raka'a biyar rana ta faɗi sai al'ada ta zo. To tunda ta zo a cikin lokacinsa na laluri bai fita ba, sun faɗi a kanta. Na'am? Eh, amma ta zama mai sabo inda gangani, amma inda mantuwa ce ko lalura ko rashin lafiya ko wani abu, to wannan babu laifi. Mun fahimci wannan? To haka nan da daddare idan ya zanto sura raka'a huɗu, ai sura raka'a, sura raka'a huɗu alfirji ya fito, kuma ba ta yi magarba da isha'i ba, tana ta sharɓar bacci, can da ta farka za ta yi sallah sai ta ga al'ada ya zo, amma al'adar ya zo mata saura raka'a huɗu alfijir ya fito, to sallan magariba da isha'in sun faɗi, ba za ta rama su ba, duk da inda gangan ta jinkirta har zuwa wannan lokacin ta zama mai sabo. Mun fahimta? To shine sai ya dawo mana bayani na biyu, sai ce amma idan ƙasa da raka'a biyar ne da rana, saura raka'a huɗu ranar ta faɗi, al'ada ta zo, to yanzu wacce ta faɗi a kanta ita ce la'asar, sai ta biya azahar. Ran da duk al'adar ta ya ɗauke za ta biya azahar. Mun fahimta? Domin ita lokacin ta ya fita. To shine ce daga raka'a huɗu zuwa har raka'a ɗaya, to wacce ta faɗi mata ita ce la'asar. In ta ɗauke bayan kwana kaza al'adar ta ɗauke, sai ta rama azahar. Mun gane? To haka inda daddare ne, in raka'a huɗu ne magarba da isha'i sun faɗi, in kuma saura raka'a uku, to shikenan magariba ana binta, isha'i ce ta faɗi, daga raka'a uku zuwa ɗaya. Mun gane yanzu? Ka tsaya a gane mana. Hukunci ne guda biyu. Da ranar raka'a biyar, to al'ada ya zo mata saura raka'a biyar rana ta faɗi, to da azahar ɗin da la'asar tun da al'ada ya riske su a lokacinsu sun faɗi, ba za ta rama su ba, dan ana riskan lokaci da raka'a ɗaya. Da haka azahar ta same ta da raka'a ɗaya, sai la'asar mai raka'a huɗu, to dukansu sun faɗi. Amma he zamana sauran raka'a huɗu ne rana ta faɗi, al'ada ta zo, wace ce ta faɗi yanzu? La'asar. Za ta biya azahar ran da jinin ya ɗauke mata, sai ta rama azahar, domin azahar ɗin ta same ta cikin tsarki ba ta yi ba. Yanzu ya fito fili? To haka inda daddare ne, aka ce idan al'adar ya zo mata saura raka'a huɗu ba ta yi magarba da isha'i ba, to magarba da isha'in sun faɗi, saboda raka'a uku na magarba, ɗaya ta isha'i. To amma in ya zanto saura raka'a uku al'ada ta zo mata, Kan alfijir ya fito raka'a uku kawai ya rage. Mun fahimta? To isha'i ce ta faɗi, ana binta magarba. Mun gane wannan? In ya kai raka'a huɗu ana magarba da isha'in sun faɗi. In bai kai raka'a huɗu ba, raka'a uku ne, to isha'i ce ta faɗi, magarba ana bin tare da al'ada ta ɗauke sai ta rama magarba. Kamar yadda muka yi bayani a farko kuma, in ya ɗauke mata saura raka'a huɗu alfijir ya fito, ana binta me? Za ta biya magarba da isha'in wannan rana. In saura uku, to kaga za ta bar magarba, isha'i kawai za ta biya har zuwa saura raka'a ɗaya, to duk isha'i za ta biya. Haka lokacin sallah azhar da la'asar, idan ya ɗauke mata saura raka'a biyar rana ta faɗi, za ta biya azhar da la'asar domin ta samu tsarki a lokacinsu. In saura huɗu ba biyar ba, to la'asar kawai za ta biya, azhar ta tafi. Azhar ba ta same ta cikin tsarki ba. Daga raka'a huɗu har zuwa raka'a ɗaya la'asar kawai ake binta. Wallahu alam, sai ku je ku natsu ku ƙara ji. Na'am.
Ana cewa ne wannan mai sharhi kamar babu wannan bayanin a wancan mara sharhi.
Kun ji tambayar da yake? Ya ce kai wannan mai sharhin, amma dai mara sharhin babu wannan bayanin. Shi yasa muke daurewa mu bi sharhin duk da wahalarsa. Ka fahimta? Saboda larabci ne irin na fiqihu wanda sai ka natsu da kyau zaka fahimci ma ina shi kankin kanshi mai sharhin ina ya fito ina ya dosa. Ka fahimta? To amma kuma kunshe yake da tarin ilimi a ciki. Ya ƙara faɗaɗa bayani, ya bijiro da abubuwa da ya sa wanda shi mai asalin littafin ya, tunda shi mai asalin littafin yara yake koya mawa ba. Ka gane? Kar ka manta shi fa yayi ne lil wildani, don yara ƙanana. Shi kan shi yaro ne sadda ya littafin shekarar shi 17. Shekarar shi 17 ya rubuta risala. Sabila haka yayi ne don a samu ɗan abin da za a rinka koya ma yara da za su san ibada. To da mai sharhi ya zo ya ga hidimar da wannan yaro ya yi, sai ce bari ya faɗaɗa shi kenan. Shi kuma sai ya sharhi ya fito da bayanai, ya kakkawo abubuwa da hujjoji, ya goya mai baya akan duk abin da ya yi. Ka gane? Saboda haka shi yasa an kana bin matanin ba lalle ne duka fahimci waɗannan ba ko waɗannan abubuwan su fito, amma kuma matanin in kai mai kyakkyawar fahimta duka. Yanzu ba matanin muka karanta ba, sadda aka karanta matanin ai kowa ya gane, za ka fahimta. Amma wasu saƙo-saƙo da lungunan sai ka bi shi a cikin shari'a.
Waɗanda ba a yi musu wannan bayanin ba, ya matsayin ya zama dole kenan sai an dawo an ƙara karanta musu wannan.
Tashi ta karatu. Shi yasa lokacin da za mu fara wannan bayanin na al'ada na ce akwai wajabci nan duka babu mai al'ada, amma kuma ɗamfare muke da masu al'ada. So ka ji ka jiyar. Gashi na ana saukewa, ka je a sa wa uwar gida ta ji, in ka sa mata ta ji ta saurara, sai ce to yaranki manyan nan duk kira su, ki sa ma kowace sai ta ji ta fahimta. Saboda da yawan mata suna nan suna yawo da salloli a ka ba su sani ba, ba su sani ba. Sannan kuma kai aka ɗora ma wajabcin ka koyar da ita addini. So idan aka je aka ce ga tarin sallolin da bata yi ba a kiyama, ya aka yi? Ai bata sani ba. To haka ba za ta baka ka sha ba, an dinga tsallan tsinka tsamma da kai da ita kenan a kiyama. To shi ya sanya hukunce-hukuncen mata wajibi ne kusan duk matakin da za ku ɗauka su sani. Allah ka iya mana, musamman hukuncin tsarki, saboda dukkan ibada ta ɗamfara ne akan me? Akan tsarki, akan tsarki. Mun fahimta?
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, tambayar mu akan hukuncin matafi, kamar mace wanda take cikin halin tafiya. Sai al'ada ya ɗauke, sai aka ce za a yi hukunci da raka'a uku, in ya ɗauke za ta iya tsarki da kuma akwai raka'a uku, to ana bin ta azahar da la'asar a babin ƙasar kenan.
Haka yake.
To Allah shiga fata, sai kuma gashi wani dalili ya sa bata yi tsarkin ba kuma bata yi wannan taimama ta yi wannan sallah ba, har ya zo ta fita daga halin tafiya. Shin idan ta zo ramawa a siyakin ƙasar za ta rama
Eh, a ƙasaru za ta rama su. Duk sallar da ta kubuce maka a ƙasaru, a ƙasarun za ka rama, ko da kana zaman gida. Idan kuma na zaman gida ne ya kubuce maka, za ka rama. To ko akan tafiya kake, za ka cika sallah ne na zaman gida. Kana kan tafiya amma ana binka a zahar da la'asar da baka yi ba jiya, yau kuma ga za ka Legas sai ka tuna, to za ka rama su cikakkun sallah. Ka fahimta? Haka in ka dawo gida kana zaune ka tuna, a baka yi azahar da la'asar ba akan hanya har rana ta faɗi, to za ka rama su azahar da la'asar ƙasaru. To haka ita ma hukuncin ta yake. Wallahu alam. Na'am.
Wannan hukuncin da aka ba mu da wanda ta yi ganganci na cewa ba ta yi sallah ba, ok, duka hukuncin da wanda ba ta yi ganganci ba da wanda ta yi ganganci, duk hukuncin su ɗaya, sallolin sun faɗi.
Haka yake.
To malam, ita wadda ta yi ganganci babu wani hukunci da za ta yi?
Kaji ya ce maka wa in kanat asiya, duk da mai sabo ce ita, tana da zunubi, sai ta yi istighfari, sai ta tuba. Ka gane?
Kada akalta ma
Abin nan din ne yana da sarƙaƙiya sosai.
akalta ma akalta.
Kuma daga yau mun fita abin nan din kenan, zai koma zai mai da kai alwala. Na
Malam, ya hukuncin bin bashi Allah shi mu rana shi saki dan mana bayani.
tana ganin duk bayanin da ya kamata a yi an yi. Ka sake komawa dai ka sake saurare, in akwai tambaya sai ka ɗan rubuta ta kakkamanta, in an zo sati mai zuwa sai ka yi, sai a sake warware bayani a kai. Ko ka kai hajiya ta ji, in ta ji in tana da bayani sai ta gaya ma tambayar ka zo ka yi. Allah ya iya mana. To ladan ina cewa lokaci ya ƙure, ga hannaye a sama. Na
Mafi muhimmanci malam shine sanin mata ga shigan lokaci da kuma fitar lokaci kenan malam.
eh. Wajibi ne su san lokacin sallah da sadda yake shiga da sadda yake fita, da lalurin shi da rashin lalurinsa. Amma akwai abin ban tausayi, in kana koyar da mata wasu suna maka tambaya, Allah zaka sha mamaki. Akwai ban tausayi sosai. Akwai shekarun baya babban mace fa, hajiya, mijinta ya taba gwamna, amma take tambaya a wajen karatu ana tafsiri, ta ce wai shin malam, idan mutum ya kwanciya aure da mijinsa sai ya wanka? Ga ta da 'ya'ya da shi. Har ce sai ya wanka, ce ai ta ɗauka sai an yi zina ne ake wanka. Allah ka shirya da mu, Allah ka ba mu dacewa. Na'am.
Wani tambaya ne nake so ɗan ƙara fahimta. Ina tambayar ka Matan da ba san hukuncin ba, wanda sai daga baya suka san hukuncin sallolin da suka yi nan a baya, na ji kamar an yi magana ana bin su bashi ba sallah. To tambaya na a nan shi ne, malam ya yi daidai da wannan almusi'i fi salati ɗin nan da ya zo ya taƙaita Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya mai da shi ya gyara sallah har sau uku, ya ce bai iya wata sallah ba banda wannan, har Annabi ya koya mai, amma bai ce ya maimaita sallolin da ya shekarun baya.
Malamai sun kasu biyu a hukuncin wanda ya gano ana bin shi sallah. Malikiya suka ce sun rabu uku. Wasu suka ce ya istighfari kawai, ka gane? Wasu suka ce ya rama, wasu suka ce ya rama ya istighfari. Malikiya kenan, ka fahimta? Amma mafi jullun malamai sun tafi akan irin wannan, to mutum ya duƙufa da istighfari. Amma malikiya sun tsananta suka ce a'a, ya haɗa ya rama gwargwadon abin da zai iya ramawa kuma ya istighfari. Ka gane? Musamman idan akwai ɗan sakaci ko ganganci a ciki. Allah ka iya mana. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Ya haƙuri ka riƙe sai sati mai zuwa. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. اللهم أنزل علينا أمانة في بلادنا نيجيريا يا عزيز يا غفار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.